Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrihan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko Sidrihan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi, duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrihan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa, ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce yake sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Mata jigon al'umma kashi na 14. A firgice ta ɗauko kanta tana duban sa, duk sassan jikinta karkarwa suke saboda tsoro. Kar ki ji tsoro ƙanwata, yes. Ni Aliyu ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma maganar aure ta zo da ni gaban ki. Ina so na turo magabata na idan har na yi miki kuma kin aminta da ni. Ban san wasa ko cutarwa, kuma ba dole a cikin ra'ayinki nake son ji akan wannan zancen, kuma yardar ki nake nema. Me kika ce dangane da abin da ke tafe da ni? Aliyu ya ce yana dubanta tare da sauraron ta. Wani zufa ke zuba a jikinta, shin gaske ne ko mafarki take yi ne? Ta yaya namiji mai yaji da kuɗi kamar sa sai ce yana son ta? Ita dai ba wani wayewa ko ilimi mai zurfi ne da ita ba. Iya sakandare ne ta dire a gidan miji. Ba wani gaba ta ƙara a karatu ba, kuma a hakan yake son ta. Anya ko kansa ɗaya? Katse mata tunani ta hanyar ce mata, ya na jikin shiru? To na fahimce ki. Ba damuwa, na baki kwana 2 ki tunani akai. Ki turo min test ɗin amsa ta, kin ji ƙanwata? Kuma don Allah ki tunani mai kyau. Ki sani ba kunya ko tsoro a neman aure. Auren ki na zo nema a gidanku. My dear, za ki iya koma gida. Mun gode, ki gaishe su sannan ki kula min da kanki. Aliyu ya ce yana kallon ta mai cike da so da ƙauna. To za su ji, na gode, ta ce a ɗan tsoraci da mamaki. Sannan ta shige daga cikin gidan tana sauri, wasu hawayen farin ciki da manna ke zuba mata. A hankali akan lafiyar fuskarta. Kukan samun masoyi mai wuya da tsada kamar wannan take yi. Allah sarki, daman ƙarshen wuya sai daɗi, in ji Fosters. Mutumi na ya aka yi? Ina jin mun taki sa ko, in ji Hafiz da ke driving. To ga alama mun yi nasara, but na bata 2 days sai ta yi nazari. Yawwa Aliyu, hakan da kai shi ya fi dacewa. Allah ya sa mu dace. Amin. Hafiz, mu bi ta masallaci mu gaida baba, na san yana ciki. Ok, bari mu biya ta can ɗin. Kafin nan bari na ji mana Nazira suna lafiya yau, ka riƙe mata ni da yawa. Dariya Aliyu ke ma Hafiz yana faɗin mijin Hajiya kawai cikin tsokana. Hafiz ko dukan wasa ya kai masa ya ce gwara ni ina da Hajiyar kaifa, me kake ci na baka na zuba? Ai da sannu yaro zai zama babba. Haka ne, to na ƙosa yaro ya zama babba, in ji Hafiz wanda tuni ya fara waya da habibiyarsa. Soyayya sosai yake ci a tsakanin Kamal da amarya Alisha, wacce take ta kai kawo duk inda za shi tare suke tafiya. Hatta ofis takan raka shi wani sa'ilin. Abin da ya sake matuƙar santa da ji da ita saboda ta amince ba za ta haihu ba. Hakan ya tsara mata har sai nan da shekaru 10 kuma ta amince. Ƙarya ta yi masa ma ta ce ita budurwa ce, nan kun ta taɓa aure. Tun a garin suka tsana aka mata aure da ɗan uwanta. Da yake ba ta son sa sai ta gudo da ya sake ta. Haihuwar su ɗaya amma ɗan ya rasu da ta gaji da zama da shi ta ga ya ƙi sakinta. Duk lokacin da ta buƙata sai ta saka masa guba a abinci. Tun da ya ci ya wahala shi ya ga ya tsallake rijiya da baya tun ya mata saki ɗaya. Tsoron abin da zai je da gun iyayenta in sun je sa ta tsallake garin ta biyo wata ƙawarta da ke yawon karuwanci suka taho Kano. Wanda kuma tunda ta haɗu da Kamal ta ji ɗanɗanonsa da irin salon soyayyarsa tuni ta maƙale masa. Gashi tana son sa, ai sai ta fara sirnano masa asiri wanda har yau bata daina ba, kullum cikin yi masa take yi. Ta kuma hanyar hakan aka yi auren. Hatta rabuwar da ya da Humaira da yaransa ba a hayyacinsa yake ba. An rikita masa ƙwaƙwalwa, ya mamance da yaransa da iyayensa, ya daina ziyartar su a garinsu. San baya ganin kowa da gashi sai ita, ita kaɗai ce a gabansa. Komai ta buƙata da rawar jiki yake mata, baya iya mata musu akan duk abin da ta ce. Ita kam duniya sabuwa ta more miji ta samu duniya. To ko da takardar saki ta riske Humaira, ba ƙaramin kuka ta sha ba ɗaki da ta ga yaran ba sa nan sun je school. Zima ta je aiki, ita kaɗai ta ƙule a ɗaki ne ta ringa kuka tana nadama a ranta kamar ya ɓata mata rayuwa.
Da zamanta da iyayenta da ya ɓata, gashi ya sake ta ya yi aure. A yau ta ƙara yarda da sun rabu kenan. Ta ci alwashin ita ma ta daina koda tunaninsa ko ta samu hutun zuciyarta. Yaranta kuma Allah ya raya mata su. A cikin satin sai ga ummanta ta bi kwatancin ta zo har gida. Ranar zai tana nan, aiko ta ringa ina ka saka ina ka aje da umma. Farfesu ta yi mata da girki, ubansu ya ji kayan haɗi, kuskus ne da ruwa mai sanyi. Umma ta ji daɗi har cikin ranta domin ta ga Humaira ne a cikin jin daɗi, tunda ta ga cima mai kyau a tare da su. Ga gidan ba laifi, ga yaranta cikin sutura mai kyau da kwanciyar hankali. Tabbas sai yanzu ta samu nutsuwa a ranta domin ganin Humaira a kwanciyar hankali ita ma. Umma ta ci duk abin da zai ɗin ta aje mata, tana godiya da sa musu albarka. Umma ta ringa musu nasiha akan su kame kansu tunda su ba yara ba ne. Kada su ga suna zaman kansu a yi ashararanci, a duk inda suke Allah na nan kuma ko dan yaran. Ta ringa musu nasiha mai shiga jiki. Sai da ta gama suka mata godiya, Humaira ta ce, "Umma, ya baba?" Umma ta yi jam ta ce, "To da dai ban yi niyyar sanar ki ba, amma tun da kin tambaya bari in gaya miki." Da sauri Humaira ta ce, "Inna lillahi, me ya same shi?" Umma ta ce, "Kwantar da hankalinki, yana kwance da sauƙi ma. Tun a ranar da kuka zo da ya fushi ya fitan nan da bacin ran ya ganki, ai bai dawo da kafarsa ba, sai kawo shi aka wai ya yi ta tafiya akan titi cikin damuwa har mota ta buge shi. In taƙaice miki, kafarsa ɗaya ta samu matsala. Kansa ya bugu. A da farko ma sambatu ya ringa yi kamar hauka, amma yanzu kam ya dawo haicinsa. Yan uwa sun tsaya a kansa, yana samun lafiya." Kuka Humaira ta ringa yi tana faɗin, "Na shiga uku. Duk ni na janyo, da na sani ban je ba a ranar. Ga sanadina dai komai ya faru da shi. Dan Allah Umma, ki ringa taya an neman yafiya gun shi, kada ya mutu da ya tafi da fushina. Na shiga uku in ya tafi da fushina, na shiga uku ni Humaira." Umma ta ce, "Kada ki ɗaga hankalinki ki sa kanki cikin damuwa, zai yafe miki ma insha Allah. Yana son ki shi ma, kaf cikin ƴan uwanki kin fi shiga ranmu. Dan adam ne ya shiga tsakani, amma mun sani ke mai biyayya ce a da. Shigowar Kamal a rayuwarki shine ya canza ki. Amma ki ɗauki hakan a kaddara ki. Jarabta ce, ki ta addu'a don samun waraka." Humaira ta ce, "To Umma, na gode, zan zo in duba shi." Da sauri Umma ta ce, "A'a, kada ki zo har sai ya huce da ke, ki masa addu'a daga nan kawai. In kika yi daga nan ma ya wadatar. Zan ringa ka kafa, kin ji? Za ki ji halin da yake ciki a duk sanda na zo. In ma ya yafe miki, a kowane lokaci zan zo na gaya miki. Ke dai kada ki sake da addu'a. Allah ya raya miki yaranki, zan tafi." Ta miƙe, zai ta ce, "To Umma, mun gode. Allah ya ja kwana, Allah ya ba baba lafiya, ki gaida gida." Umma ta ce, "Amin yarinya, na gode." Suka raka ta har waje tare da bata kuɗin mota. Tun daga sannan Humaira ta ƙara komawa ga Allah, addu'a ba dare ba rana yi take. Ahmad bai fasa hidimta musu ba. Kuɗin makaranta ma can tare sai biya zunzurutun maƙudan kuɗaɗe na terms ɗin da zai kai su gama firamare ɗin gaba ɗaya. Duk su huɗun mako har Little Nabila Didi ce bata isa ba. Tabbas ta ji daɗi, ta yi masa godiya. A makaranta ma sun zaci mahaifin yaran ne domin ce musu ya Kamal sunansa. Ana ji da yaran ganin mahaifinsu mai kuɗi ne, gashi suna da ƙoƙari, ba ma Amal da tafi su giftacce ga surutu. An ɗaura zai aure wanda ta yi ƙwarya-ƙwaryar walima a gidan. Tunda aka yi auren zai suka kai ta Abuja, Humaira ta ji gidan ba daɗi. In yaran suka tafi school, duk kewar zai ta dami ta mutuniyar kirki. Ashanti takan zo mata wani zubin domin ba mazauniya ba ce, takan bi Ahmad yawon business ɗinta ko buɗe ido. Watan umman ta biyu da zuwa ta sake dawowa ta duba su, yaran suka yi ta murna ku ganinta dan sun fara saninta da matsayinta a gare su. Ta ji kamar ta zauna da su tana jin su cikin ranta ita ma. Da ta ga bata ga zai ba ta tambaya, Humaira ta ce, "Ai ta yi aure." Umma ta ce, "Allah ya sanya alkhairi, ke ma ya kana ki." Humaira dai ta yi shiru kawai, ita me za ta yi da wani aure yanzu? Humaira ta ce, "Umma, ya jikin baban?" Umma ta ce, "Da sauƙi sosai, kansa ne dai yakan tashi a wani zubin zai ta jin mugun ciwon kai, yana kuma sambatu. Har sai ya je ga likita tukunna, abin dai sai addu'a. Allah ya yi masa." "Amin," cewar Umma. Kamar ɗin yana leƙo yaran nasa? Humaira ta girgiza kai, "Tun ran da muka rabu rabinmu da shi dai har yau, balle mun je aure." Umma ta ce, "To ya ake da abincin da bukatun yara? Ke ba sana'a ba?" Humaira ta ce, "Akwai aminin sa Ahmad, saurayin ƙawata ne, shine komai nasu. Hatta kuɗin hayar gidan nan ya biya mana na shekara 5." Umma ta ce, "To alhamdulillah. Allah ya taimaka, Allah ya raya miki yaranki. Amin," Humaira ta ce. Da Umma ta zo tafiya, Little dafe mata ta yi wai sai ta bi ta. Da ƙyar aka yi mata wayo suka rabu, Umman ta tafi. Ashanti ta matsa Ahmad da zancen aure, shi ko ya ce mata bai shirya yin aure yanzu ba. Da ta takura masa da magana sai ya ɗauke mata ƙafa. Domin shi ko aure zai yi to Humaira dai yake so zai aura. Haka dai Ashanti ta shiga damuwa da ya daina ɗaga wayar ta ma. Gashi shi ba mazauni ba ne balle ta nufi takamaiman inda ta san za ta same shi. Business ɗinsa ya fi yin su a ƙasashe. Ta kawo Humaira maganar, Humaira ta ce, "To ki iyale shi da zancen auren mana.
Ai in dai Allah ya shine mijin bai isa ya tsallake ba, sai ya aure ki, ki ta addu'a. Ashanti ta ce wallahi ban zaci da yaudara a ransa ba, ban zaci niyyar sai yaudara ta ba, har na saki jikina da shi. Na mayar sa tamkar mijina. Nan ta hau kuka. Humaira ta ce ke ma aikin tafka kuskure. Namiji in ba aurensa kai ba, me na bin sa ƙasa ƙasa, harkar kasuwancinsa kuna kwana da kwanaki. Kin san matarsa yadda take son sa kuwa, amma bai taɓa tafiya da ita ba ko ina sai ke Ashanti. Ashanti ta ce wallahi Ahmad bai isa ya ci amana ta bai isa yaudare ni ba, in ƙyale shi ba, in zuba musu ido, ni da shi mu gani, ni da shi za mu gani. An yi hakan da sati 2 dawo daga tafiyar da ya yi, tsaraba ya kawo wa yaran Humaira sosai, ga kan abinci ya dare mata. A falo ya zauna cikin yaran, ta ringa masa godiya, ya ce ba komai, ya yi wa kai ne, kuma tunda mai taimakon ku bata nan a yanzu ni zan mai gurbi. Ya dire mata kuɗi ya tafi. Ta ji matuƙar daɗin kuɗin don dama tana son ta kai kuɗin makarantar Islamiyya da aka biyo su, tunda Ahmad na boko ya biya. A lokacin da ta yaye Dija ta ƙara kyau, jikinta ya murje. Yaranta na zuwa school hankali kwance. Uncle Ahmad na yi musu komai. A ranar wata Lahadi da yamma yaran sun tafi Islamiyya, Ahmad ya zo gidan domin tallata hajar soyayyarsa a gunta. Yau yake so ya sanar mata dan ya gaji da dakon son taron sa, aurenta yake so ya yi. Tana zaune a falo ita da Dija suna kallo ya zo. Bayan sun gaisa ya hau mata 'yan bayanai a kansa da yadda yake jin taron sa. Ta sha mamaki ta ce haba uncle ɗin yara, ka san fa matsayinka gun babansu, ya za a yi mai hakan? Kuma Ashanti fa tana son ka, ni kan ba za a yi hakan da ni ba, ka yi haƙuri gaskiya. Ni ba ma aure zan yi ba, na haƙura da aure. Ya ce in dai ta yara ce ko ubansu ban da matsala. Dan in taimaka miki ke da su na zo, kuma babu mai ganin laifina na hakan. Ashanti kuwa na bar ta tuni, na ma daɗe da bijire mata, ni ba auren ta zan yi ba, ke ce tsarin aure na. Dama duk abin da nake miki dan yara ne da kuma son da nake miki. Ta miƙe tseren ta ɓaci ta ce to ni kuma bana son ka, bana son ka ƙara wani taimakon ka akan mu. In dai ba za ka cire kalmar son nan ba, na haƙura da aure da soyayyar ma, kada ka tayar min da hankali Ahmad, ina zaune ƙalau mana. Shi ma ya miƙe rai a ɓace ce to na ji zan tafi tun da kin ce haka, zan nisance ku, ba zan sake da muku ba tunda har ba kya suna, na gode. Ya juya ya bar falon. Ya juya zai bar falon kenan Ashanti ta shigo tana tafa hannu. Duk ta ji komai. Allah ya kama ka yaudare macuci. Wallahi yau sai na kashe ka, na kashe kaina, sannan na kashe Humairan ma in gatsiya. Ashanti ta ciro wata kaifaffar wuƙa a jikinta ta yo kan Ahmad. Za ta kai masa suka, ya ta maza ya zille ya ja gefe yana faɗin ke kina hauka ne? Ya zaci abin wasa ne sai da ya ga ta kan Humaira ta yanke ta a kafaɗarta tana niyyar halaka ta. Humaira na ƙoƙarin ƙwatar kanta tana faɗin Ashanti me na yi miki? Ashanti ihu take tana faɗin wallahi sai na kashe ku kuma in ƙona gidan mu mace mu duka. Da zafin nama Ahmad ya riƙo ta ya ƙwace wuƙar hannunta ya wanke ta da mari. Ta rinka kuka tana ƙoƙarin kubciya tana faɗin sakar ni maci amana, ai ban san soyayya kuke ba sai yau, wallahi Allah ya isa na macuta kawai. Ya mata riƙon tamo ya waje da ita ya hankaɗa ta ya dawo rufo gidan. Humaira kuka kawai take yi domin abin ya mata ciwo. Wai yau ƙawarta Ashanti ce ke mata kallon maci amana, sannan ta ji mata ciwo. Tabbas Ahmad ne ya ja mata komai. Nan ta ji wata ƙarin tsanar saranta. Ya zauna dab da ita yana faɗin sannu Humaira, bari in goge miki jinin mu je in kai ki asibiti. Daga masa hannu tai, kada ka taɓa ni, ka tafi kawai bana so, ka yi nisa da ni, kada ka ƙara zuwa inda nake. Shikenan ka raba dangantaka ta da ƙawata, ka cuce ni, ka sa tana min kallon mace amana. Alhalin ban taɓa son ka ba, ba kuma zan taɓa ba. Ya dafa kansa, na ji koma menene, ki je zan yi nesa da ba zan kuma ƙara zuwa inda kike ba, amma dai tashi mu je a yi treating ɗin jikinki please. Ya haɗe hannaye biyu kamar mai neman alfarma. Ta rantsa idon da tana jin ƙuna ranta. Gashi tana jiyo bugun ƙofar Ashanti. Ta yaya za ta fita wani abin ya sake faruwa 'yan unguwa su farga? Da ya ji shirin nata yayi yawa sai ya miƙe ya dire mata kuɗi a gabanta yana faɗin to tunda ba za ki tafi da ni ba, ga wannan ki yi amfani da shi zuwa sanda zan yi miki aiki, amma ba za ki ƙara gani na ba dan farin cikin ki. Ta ce ka ɗau kuɗin ka bana so, duk wani taimakon ka in dai akan suna ne. Bai kula ta bai bace abinsa. Allah ya taimake ta ma yaran ta kaf suna Islamiyya. Dija ce kawai ke bacci a ɗaki. Ta je toilet ta wanke ciwon kafaɗarta. Jini ya wanke mata jiki, gashi gun zafi yake mata. Ta sa tsumma ta danne gun, duk da yankan bai da girma amma dole sai ta je ko kemis ne. Da yaran suka dawo wajen magariba ta ce da masu wayan twins su zauna su kula da ƙannensu, za ta rufo su ta waje za ta je kemis. Hassana ta ringa tambayar ta momi me yasa miki waji miki ciwo haka? Ta ce da ita yankewa ne a kicin. Nan Usaina ta ce da wuƙa? Ta ɗaga mata kai kawai ta goya Dija ta tafi kemis. Tun faruwar wannan abin da bata sake jin ɗuriyar Ahmad ba. Bai zo ba bai kira ta ba. Hakan ya fiye mata makwanciyar hankali. Ita mace ce mara son fitina. Balle wacce za ta zo mata har mazauninta ta san Ashanti masifaffiya ce.
Ta ci alwashin ko tana son Ahmad za ta bar shi domin samun kwanciyar hankalinta. Ashanti bata ƙara shiga sabgar Humairan ba, ta yi fushi da ita. Haka Ahmad ma sun ɓata, baya magari. Ko da zai ta ji labarin ta bakin Humairan da ta yi mata waya ta gaya mata komai, faɗa ta yi ta ce, "To ke me naki da za ta illata ki?" To wallahi ta ji kunya. Kuma ko ni sai ta gane na jawo shi, domin ba ni ba ita, don ko gaya min ma ba ta yi ba. Nan zai ta bata shawarwari akan ta share su, ta rungumi yaranta, kada ta sake bi ta kansu ma balle abin ya dame ta. Nan ta ce za ta turo mata kuɗi don ta yi wani abin. To rayuwa ta shuɗa, Humaira na kula da yaranta, ba su da matsala. Tana da kayan abincin ta isasshe tun wanda Ahmad ya jibgo mata. Ga kuɗin haya biya mata na shekara dama. Don tun da ya ƙare da zai ta biya shikenan ya ɗaura gamar biya. Haka ba ta da matsala gurin school fees na bokon su. Islamiyya dai take biya musu a wata kowanne 1,500 ta Hafiz da Islamiyya. Zai takan yi mata aiken kuɗi, haka mamanta na zuwa ta ganta, ta kuma gaya mata mahaifinta yana nan da ya kwance, amma har lokacin bai haƙura da ita ba. Amma ya rage yin faɗa in ya ji umman tana zancen nata. Shiru kawai yake da alamar ya fara sakowa. Akwai lokacin ma da umman tata ta zo ta ce za ta tafi da yaran su kwana, haka ta bata su da murnarta har Dija ta haɗa mata, domin ta yaye ta watan ta 15 tana gudun ta ko'ina tana cin abincinta. Umma kwanaji da takwarar tata matuƙa, tunda ta ji sunanta aka saka mata take son ta. Ko da suka je gidan, yaran da sauran sabo da shiga rai a cikin baba suke wuni, yana sakar masa fuska kuma ya san 'ya'yan Humaira ne. Ya fi jan Amal a jiki domin ta fi su wayewa da iya zama da mutane. Ga ta dai garama amma ta girma Little Nabila, ai ita Little tana da haƙuri. Ga ta musula, bata fiye magana ba. Dija kuwa a gun inna take a makale. A maimakon kwana ɗaya ma biyu suka yi wa kakannin nasu, yayin da babai ba su kuɗi yana daga kwancen yi musu sallama yana ɗaga musu hannu har kansu ya ringa shafawa. "Allah sarki baba, Allah tashi kafaɗar ka ya kawo ranar da zaka shirya da yarka," in ji Nabilan Silab. Ko da umman ta mayar da su sai Humaira ta ce, "Umma, da kun bar su ma sun yi sati, ya jikin baban?" "Jikin baba da sauƙi, kuma na ga gida ke kaɗai, ai ba sa daɗe ba." "Ba komai umma, ina so ma in je in duba shi umma, hankali na ya kasa kwanciya har yanzu." Umma ta ce, "Za ki iya zuwa Humaira, domin na ga ya fara sakkowa." Humaira ta yi saurin faɗin, "Da gaske umma? Amma fa na ji daɗi, zan zo rana ita yau." Umma ta ce, "Ki zo jibi mana." Humaira ta ce, "Ai akwai makarantar yara, ba na so su yi fashi umma. Gara weekend ɗin." Nan umma ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne, Allah kai mu, ki kula da kanki, ki riya addu'a, ki bai wa yaranki tarbiyya." "To umma, na gode." Umma ta ce, "Akwai abin da kuke buƙata ne?" Ta girgiza kai, "Babu umma, ba mu da matsalar komai." Nan ta yi musu sallama ta tafi, yaran suna mata bye bye. Allah mai yadda ya so, kafin sati guda ta zagayo sai ga sako daga gidansu, an aiko mata da batu na tashin hankali, Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa. Tashin hankalin da Humaira ta shiga ba a magana, ta ringa kuka, ta tasa yaranta a gaba suka tafi. Ta ringa cewa ina ma bata bari sai sati ba. Da ta tafi kawai, da tuni ta bi magana da mamanta ta ce zuwa jibin, da tuni ta samu yafiyarsa. Kukanta kawai akan bata nemi yafiyarsa ba. Ko da ta ce ta ga ummanta na kuka, sai ita ma ta ƙara rikicewa, yaranta ma kukan suka hauye. Umma ta ja ta ɗakin da ba kowa ta ce, "Humaira, ki gode Allah, ki share hawayenki, kuma mahaifinki bai tafi da ɓacin ranki ba. Ya furta min cewar ya yafe miki. Duk ɓacin ran da ya shiga kanki ya yafe miki. Har fatan alkhairi ya miki a daren jiya. Har dare ya raba yana min zancen ki. Na ce masa ma ai za ki zo. Nan ya ringa faɗin ai yana son ki, ya yafe miki." Humaira ta runtse idonta tana jin daɗi da farin ciki na shigarta. Ta gode wa Allah, amma duk da hakan ta so dai ta gan shi. A ranar kuka ta wuni tana yi domin tana son babanta sosai. Zai ta zo ta kanas ta yi mata gaisuwa ita da mijinta a ranar suka juya. Ta ji daɗin hakan matan da Ashanti bata zo mata ba har aka yi 7. Hakan ya tabbatar mata lalle ta riƙe ta kenan. Bayan shekara 15, a cikin wannan shekaru kuma ya faru na jin daɗi da wahalar rayuwa ga Humaira, domin ta riƙe marajinta, ta ringa sana'o'i na hannu, har koyo ɗinki ta yi ta zama tela, sannan ta ringa saide-saide na kayan miya da manja da farin mai, duk domin ta rufa kanta asiri saboda yaranta. Twins sun gama sakandare suna jami'ar BUK. Hassana tana karanta accounting yayin da Usaina ke mass comm. Ita kuwa Amal cikin tallafi da gwamnati ta ɗauka zuwa ƙasar waje karatu har da ita, wanda ta zama ita ce sahun gaba a cikin ɗalibai wajen tafiya. Komai aka ɗauke mata na nauyi na abin da za ta yi amfani da shi har sai ta gama, bata buƙaci komai domin she is intelligent girl. Ƙwaƙwalwarta tana matuƙar ja, ga turanci a bakinta. Ko da ta je ƙasar waje sajewa ma ta yi da turawa, ga ta fara kyakkyawa, ga iya English tamkar ta taso in tana juya turanci. Ba ta da ƙawaye ko kusa ko alama, saboda tana da labarin Ashanti tana ganin za ta shiga matsalar ƙawa. Don Ashanti ba ta zuwa gun Humaira, ko labarin juna ba sa ji. Sai a hanya suka taɓa ganin ta, a nan Humaira ta ba su labarin komai da suka takura mata da tambaya.
Shi kansa Ahmad ba sa ganin sa, amma kusan kullum sai sun cewa Humaira daɗin su baya son su tunda ya manta da su, su ma ba za su so shi ba, ba sa fatan ma su haɗu da shi. Amal ta fi ɗaukar zafi a nan. Ko hotonsa daina kalla tai, ta ce duk inda suka haɗu da shi sai ta nuna masa kuransa. Humaira na tausayin yaranta, kuma koyaushe tana tausar su. Ummanta takan kawo kafa gunta ta gansu ta koma, tunda Humaira ta ki koma gidan, ta ce nauyi za ta ƙara mata in ta koma. Da yake tana 'yan sana'o'inta sai bata wahala ba a idon jama'a. Amma kafin girman yaran sun sha kwana da yunwa, bata yarda ta ɗora musu talla ba. Ta gwammace ta je gidan masu kuɗi ta wankau ta dawo gida. An sha koro su a Islamiyya ma sai ta tara kuɗin ta ba su su je su kai su ci gaba da zuwa. Zai ta kan mata ake bata manta da ita ba a lokacin yaran zai biyu a Afan da Kairat suna sakandare abinsu sun tasa. Ita kuwa Litin Nabila a sakandare take SS, yayin da Hadija take a JSS. Lamarin bai fara Humaira sauƙi ba sai da twins suka fara aiki da Amal. Amal tana aiki a wani babban asibiti. Bayan ƙarashe karatunta, ita ce Chief Doctor Gani a gun. Kaba asibitin ita ke kula da ɓangaren mata har mazan ma. Takan kula da lamarinsu na matsalar mafitsara ko cikinsu, in abin ya wasu in za a yi musu aiki dole sai da ita, sai ta zo gurin ta yi signing. Haka mata ma matsalar ɓangaren haihuwa kuma matsalar yoyon fitsari. In ka ga Amal sai ka ƙara kallonta. Ta ƙara cika, fuskar ta a mulmule da ɗan bakinta scoop, sai dogon hanci da idanu dara-dara, tana kama da mahaifinta. Bata shekara da fara aiki ba ta siyi motar ta Panadol Extra. Tana hawa yayin da ta sayi fili filoti biyu a unguwar Sabuwar Gandu. Daga ƙarshe ma motar canza ta yi ta sai ba ta yi mata mugun kyau. Tabbas Amal tana samu. Ga samari da suka yi mata ca amma aure bai gabanta. Hassana tana aiki da bankin CBN yayin da Usaina ke aiki a gidan TV. Kowace ta kawo ta zama cikakkiyar budurwa domin su Hassana da Usaina suna da samari tsayayyu. Amma suna ta samun matsala ta ɓangaren iyayen samarin. Ita saurayin Usaina iyayensa sun ce ba su yarda ya auri 'yar mace ba don ba su san mahaifinta ba tunda a kusa suke. Ita kuwa Hassana saurayinta ma ana shi zuwa haka a gidansu, wai an kai musu tsegumin su shegu ne ba a san babansu ba a unguwar. Humaira ta fi su damuwa amma ba ta nuna musu. A kullum dai takan ce ku kasance masu tawakkali da yanda kuka tsinci kanku a wannan rayuwar, ku ringa addu'a kuna yi wa mahaifinku domin na san baban za aka bar shi ba. Yaran sun haɗe kansu, Amal ce dai ba ta kula samari. Ita kam ta ce bata ga me za ta yi da maza ba a yanzu tunda sun zama 'yan wulaƙanci. Gara ta haƙura ta yi rayuwarta haka, ba ta da wata matsala don ba za ta ɗauki wulaƙancin ɗa namiji ba. Sun haɗa hannu ne junansu suna gina wa Humaira gida. Sabkwantan ne gidan, kai in ka ga ginin sai ka zaci wani hamshakin ke yin sa ta kowace fuska. To kowace tana da salari mai tsoka. Suna matuƙar tallafa mata. Haka kuma suna tallafa ƙannensu akan karatu, sun tsaya tsayin daka. Yadda suka yi private makaranta mai kyau da tsada, haka su ma sun tsaya tsayin daka don su ga sun yi. Duk da dai tasu makarantar Ahmad ne ya ɗauko duk wata ragama kafin ya bijire wa mahaifiyarsu su daina ganin shi. Sannan kuma ga tallafin gwamnati da suka samu. Tabbas a yanzu yaran akwai wani abu a ransu akan mahaifinsu. Sun sha alwashi dukansu masu wayan nan da suka taso da cewar ba za su taɓa ba wa mahaifinsu goyon baya ba a duk lokacin da ya damu su. Dan ma dai Humaira takan kawo musu da wannan tunanin. To me zai faru? Mu je zuwa. Masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.